Ya ce a ganinsa na farko da mala'ika Jibrilu, ya ga mala'ika Jibrilu yana fika-fiki ɗaya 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 guda 600. Muna ganewa? Ya ce guda 600 ya gansu da shi. Mala'iku nan faɗa ake faɗa, dukkan mun nan da muke zaune, kowace tana da mala'ika jikinta mai rubuta alkhairinta da sharrinta. Idan dai kulle yaumin kina wayan gari kina tuna da wannan, kin san dai akwai tashin hankali a ciki. Shi mala'ika babu ruwansa ba, baki ma gan shi ba, baki ma san waye bane, balle ki ce a'a kin yi zaki roƙe shi ya dan yafe miki. Allah ake roƙa. Ki san cewa ubangijin da ya hallace ki shi ake roƙa. Ya ce ya ga mala'ika Jibril yana da fuka-fuki guda 600. 600 nan, ya ce da ya ɗauki fiffikensa ɗaya ya rufe sararin samaniya, sai kasance baya ganin komai, ba abin da yake gani, fiffike ɗaya. Wata rana mala'ika Jibrilu sai ya nema izini, ya ce yana son mala'ika Jibrilu ya roƙi Allah subhanahu wataala, ya roƙi Allah izini, ya ba shi izini, yana so ya zagaye al'arshin Ubangiji. Allah sai ya ce je zaga. Duk halittan Allah babu inda ya kai al'arshin Ubangiji girma. Ya ce yana so ya zaga, aka ce ya je zaga. Ya je, bai je ko ina ba, ya faɗi ya suma. Bai je ko ina ba, ya faɗi ya suma. Yana faɗuwa, wani mala'ika yana tsaye a wurin, wani mala'ika da yana tsaye a wurin, kawai sai ya gan shi kamar kiyashi. Ku dubi girman mala'ika Jibrilu a duniya, fiffike ɗaya ne ya rufe sararin mai, baya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce baya ganin komai. Amma dai ya je gaban wannan mala'ikan kuma ya faɗi, sai yana ganin shi kamar kiyashi, kankani kamar kiyashi. Da ya taba sai ga yana motsi. Shi kuwa tun da Allah ya halicce shi yana tsaye a wannan wurin yana bautan Ubangiji, bai taba ganin wani mahaluki mai kaman kiyashi ya gilma ta wurin ba. Yaron sai ga saboda tsabaragen tsaro ya tsaya kawai sai ya gani, ya yaka yaka, sai ce abin na numfashi, kai waye? Sai ce masa shine mala'ika Jibrilu. Ya san mala'ika Jibrilu da suna, amma bai taba ganin shi ba. Hadisin yana cewa da mala'ika Jibrilu da wannan mala'ikan suna hancin wani mala'ika ne, suna hancin wani mala'ika. Wayannan mala'iku da muke faɗa su ne wayanda suke rubuta record. Wayannan mala'iku su ne wayanda za su ɗauko jahannama. Wayannan mala'iku da muke magana su ne wanda za cikinsu mai zara rai shi zai zo ya zara rai. Wayannan mala'iku Munkar da Nakir su ne a cikin kabari wanda za su zo kuma su tambaye ki ayyukanki. Wannan ya kamata ki san cewa girman Allah ya wuce wasa. Kin san cewa opportunity kika samu, wallahi opportunity kika samu a matsayin ki na ya mace, a matsayin ki na musulma da Allah ya halicce ki, a ce kin zo doron ƙasa a matsayin ki na wanda furcinki yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a ce an waye gari ke ce kike saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. ‘Ya'yanmu suna cikin tashin hankali. Yau ‘ya'yanmu su yi nan a ce ‘ya'yanmu ne. Yanzu har an zama da wani stamp da poster, ana wani abu sai ki ji ce yaran Hausa Fulani ne. Ban san ko yana baku haushi wannan abun. Anya yana baku haushi? Wallahi ni ban tabbatar da yana baku haushi ba, domin ni tun da yana bani haushi na san me nake yi. Na yi ƙoƙari, ina ta roƙon Allah, ina ta tattara gidana, ina ta roƙon Allah ya dafa mu. Amma yaushe zai baki haushi a zo a samu gidanki a rikice, a same ki kina zagi, a same ki a wannan gurin kina gulma, a same ki kina dambe da miji a gaba da yara, a same ki duk wani ƙarya ke ne a ciki. Ki ce wai na miki ciwo, ta ina yake miki ciwo? Gaya min ta ina yake miki ciwo. Ai idan yana miki ciwo, za a same ki da kin gyara halayyarki. In dai har yana miki ciwo ba, to wallahi billahi da ikon Allah, in Allah ya bamu aron numfashi daga wannan Ramadan din, daga wannan Ramadan da ikon Allah za a ga canje-canje a rayuwarki. Wallahi za a ga canje-canje a rayuwarki, daga tarbiyyarki tsakaninki da mijinki, makota, danginku, wurin kasuwancinki. Wallahi za a ga canji saboda kin ɗauki tarbiyya a inda kika zo a karanta da ke a Ramadan. Wallahi idan muka haka shine, idan kika ga mata yau za a ce mana yanzu kina ganin masallacin nan kawai duk wanda ya kalle ki, banda Allah subhanahu wataala mahallicin mu da ya san zukatan mu, amma duka wanda ya daga ido yanzu ya kalle mu anan ya gama da mutuncin mu da kimar mu, kuma a nitse kowa ya gama ya san dai muna da tarbiyya na ibada. Haka ne? To da haka muke miƙewa, da haka muke miƙewa, da wallahi tallahi da mun samu ribar rayuwa. Amma ba haka muke miƙewa ba. Wannan shine matsalar mu, ba haka muke miƙewa ba. A aurenki, ki ce aurenki ba zai zauna lafiya ba sai kin bi bokaye. A aurenki ba zai zauna lafiya sai kin hada da sata. Aurenki ba zai zauna lafiya ba sai kin hada da shaye-shaye. Aurenki ba zai zauna lafiya ba sai kin hada da kaza da kaza da kaza. Wannan shine matsalar. Muna gane wannan? To, abin da nake so mu sani cewa na yau a cikin ƙalubalen da muke samu yanzu, idan muka duba al'umman nan, ki duba ki ga yaran mu, duk in ana zaɓe a Najeriya, kasan arewa ake jira. Haka ne?
Idan ana zaɓe a Najeriya, kasan Arewa ake jira, domin kasan Arewa is the largest kaso da ake samu a menene, a vote. Kasan mu ake jira ko? Amma ki zo ki duba, yaranmu su ne suka fi kowa shaye-shaye, suka fi kowa sata, suke sara suka. Yaranmu su ne duk wani atrocity da kika sani, yaranmu ne. Ashe idan za mu ba da kaso mai girma, kaso mai tsoka a zaɓen Najeriya, ina gani ba a sara suka ya kamata a samu 'ya'yanmu ba. Ni ina ganin kaman ba a shaye-shaye kamata a samu yaranmu ba. Yaranmu sun haukace, yaranmu sun zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsakanin da Allah, mu ji tsoron Allah. Ke yanzu zaki ga wannan, in dai har ke musulman Allah da Annabi ne, kuma ke uwa ce ta gari, wallahi billahi kina kwance kulli yaumi wannan abin yana miki yawo a zuciya. Idan wani abu bai sa miki ciwo ba, ina ganin wannan ya isa ya sa miki ciwo. Mun gane wannan? To abin da nake nufi kenan, sai mu duba ta ina ne matsalar take, ta ina ne matsalar take. Abin da ya kamata mu duba kenan, kalubalen wannan zamanin, ta ina ya kamata mu duba. Sai mu duba waye mijinki, wani kuma training kike ba wa yaranki saboda su samu aure, saboda a samu yara nagartattu a wannan zamanin. Abin da muka sani, kamar 'ya'yanmu sun ishe mu a gida. Ina faɗa kullum, bakinmu baya ambatan alkhairi sai sharri. Bakinmu baya ambatan alkhairi sai sharri. Wani irin sharri? Kina zaune, yar ki ce, "Wallahi ni wannan ya zaman yarinyar nan ya ishe ni, ina kaman aljanu ne ma suka aure ta, har yanzu a ce ba mata yi." Ke mata yi kawai kike tunani, ba Allah ya kawo mata miji mafi alkhairi ba. Kuma kina uwa. Mun gane wannan? Kina uwa, tunanin ki shine ki sa ido a shi yasa na ce mana gulma ya mana yawa. Kin sa ido a makota, a yaran makota kika sa ido, saboda kawai an aure ta an kawo akwatuna. Ke baki san rabo Allah subhanahu wataala yake kasan ba? Ai ya ce wa tilkal ayyam yudawilha bainan nas. Allah yake kasan, yau wannan sarki ne, gobe wannan ne sarki. Kun taba gani tunda ake a duniya an yi sarki guda ɗaya har yanzu? An taba yi? Kun taba ganin gwamna shine guda ɗaya har yanzu? To ki zura ki gani, idan har Allah ya bata, idan bai ba mu wani a 'ya'yanki ba, Allah zai ba mu wani a 'ya'yanki. Haka ne? Haka ne? Jarabawa kuma Allah subhanahu wataala ya jarabci annabawa, ya jarabci sahabbai, ya jarabci magabata. Idan kina jin aurenki babu daɗi a cikin aurenki, akwai matsala a cikin aurenki, kina ganin aurenki babu daɗi, to wallahi aure na ni ma babu daɗi. Haka ne? Akwai yau idan kika ga yana juyawa yanda duniya yake juya wannan, yau kiga ana safe, an jima a yi rana, an jima a yi dare, a wayi gari, haka rayuwar kowa yake. Dole ki dariya, dole ki kuka, kuma Allah ne yake sa mutane su yi dariya, Allah ne yake sa su yi kuka. In kin ga kin yi dariya, Allah ne ya sa ki. Idan kin ga kin yi kuka, Allah ne ya sa ki. Rayuwa kuma ya kasu kashi uku: yana da tsami, yana da zaƙi, yana da ɗaci. Mun gane wannan? Ke yanzu kina zaune kina bibiyan malam bamba to bamba, kiga kuskuren da yi, maimakon ki mai da hankali rayuwarki, me za ki gyara? Muna ganewa? Me za ki gyara a cikin rayuwarki ki samu ci gaba na rayuwa? Me za ki gyara? Amma idan ki kullum yana kan malam, yana kan gwamna, yana kan sarki, yana kan shugaban kasa, me zai yi na kuskure? Mun gane wannan? Me zai yi na kuskure shine kawai abin da ya dame ki. Idan yayi kuskure, ki samu a jike, malam yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ke yanzu idan har mu musulmai na kirki ne, dan Allah idan malamin mu yayi abu, ai mu ne masu rufa masa asiri. Haka ne ko ba haka ba ne? In yanzu ke idan duniya da gaskiya, babanki zai abu, ki tona mishi asiri? O saboda shi ne ya haife ki. Mamanki za ta yi abu, ba za ki tona mata asiri ba. Ƴaƴanmu za su yi, ba za mu tona musu asiri ba, amma malamin mu za mu tona masa asiri. Kuma waye gaya miki cewa malaminki 100% yake? Malaminki ba 100% yake ba, kuma ba zai taɓa 100% ba. So matsalar mu na farko a zaɓen maza da zaɓen auren mata shi muke samun matsala. Wannan shine kalubalen zamanin nan. Mun gane wannan? Zamanin abin da muka sa shine kwaɗayi. Kwaɗayi yana da cikin abin da ya ɓata mana aurarrakin mu na yau. Kwaɗayi, son kai yana cikin abin da ya ɓata mana aurarrakin mu yau. Mun kasa yadda cewa za mu iya zama a aurarrakin mu lafiya. Mun kasa yadda cewa aurarrakin mu zai zama nagartaccen aure idan muka yi roƙon Allah muka gyara. Haka ne? Ai Allah subhanahu wata'ala yana gafarta mu wanda ya nemi tuban ne. Allah ce ni la gafartu liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtadaw. Allah yana gafartawa ne ko wanda ya nemi tuba, ya imani, ya aiki na ƙwarai, sannan ya shiryu.
Za ki zauna ne kawai kina yawon gulma, kina gudu ayi magana. To ai Allah gafurur rahim, ke ba kya ganin wannan izgili ne? Allah ya ce miki ki yi, ki ki yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki yi, ki ki yi, kuma ki dawo kina wani magana na izgili. Daɗin abin da aljanna baya hannunki, aljanna baya hannunki. Ke yanzu kina so ki je sai an walfa ki tukunna kafin a baki aljanna? Kina zaune yanzu ke a makaranta misali, idan kina makaranta kina so a baki carry over. Me yasa ke so ki samu carry over a ranar gobe kiyama? Me yasa ke so ki samu carry over a ranar gobe kiyama? Da farko ya kamata mu sani, na faɗa ya aure ko na farko ko shine ƙalubale. Na biyu, akwai 'yan uba. Akwai me? 'Yan uban ji ba? 'Yan uba, kun san 'yan uba? 'Yan uba da lokacin akwai manyan mata a nan, akwai iyayen mu a nan, akwai kakanni a cikin nan. Haka ne ko? Da idan aka ce miki 'yan uba, aka ce 'yan uba, abin da ake shine baban yana tsaye da kafafuwansa. Idan kika aihu yau, yaron ki kina cire nono a yaro, za a ɗauka ba wa ɗayan kishiyanki. Ita ma in ta aihu yana ana yaye shi, za a ɗauka ba wa ɗayan. Idan aka yi haka da yara, wa zai iya cutar da wani yaro? Akwai? Sai ki ga an ni yanzu ina ba da labari kullum na faɗa, a garinmu Nasarawa State na ga matan da kishiya ce ta biya wa kishiyanta Maka. Wallahi billahi, kishiya ce ta biya wa kishiya Maka. Yau an zo kin haifi 'ya'yanki, miji ne fa ya haɗa ku, miji ne ya haɗa ku, tsatsansu ɗaya, mahaifinsu ɗaya, tsatso ne ya haɗa su fa, mahaifinsu ɗaya. Amma kin zauna a ɗakin kin yi wa yaranki huɗu ba, kin bata su da gulma, kin bata su da gaba, kin bata su da faɗe-faɗe. An zo yanzu kin ɗauki gaban mahaifinsu ma kin ɗora musu magana ɗaya ce ya fi son wancan. Kun ga wannan 'yan uba? Iyaye mata suna da cikin wanda suke kaso a ɓata 'yan uba, maza suna daga cikin wanda suke ɓata 'yan uba. To daga nan ne idan yaro ya ƙulla masifa a zuciyarsa, ya ƙulla tsiya a zuciyarsa, sai ku samu ya tsani mahaifin. Daga nan wannan shine yanzu muka samu a wannan duniyan, sai ku ga yanzu yara sun haɗa baki, an zo an kama mahaifinsu, ɗan abin da ya tara ya kwashe. Ba ku ji labarin an yi wani malami ya yi wani labarin wasu ɗa ne da ya haifa a cikinsa, ɗa ne da ya haifa a cikinsa, yana da gida guda ɗaya, ba shi da lafiya, za a yi masa aiki a ƙafa, gidansa guda ɗaya. Sai ya ɗauki wannan gidan sai ya ce bari ya sayar da shi, kuɗin gidan zai ishe shi, kuɗin da aka sa mishi, za mishi operation, sai ya cire kuɗin, abin da ya rage a cikin kasan sai ya je ya siya musu gida ɗan daidai, kadda ya mutu ya bar su ba su da gida. Ku duba tunanin yaran yake yi. Amma yaron nan ya haɗa baki da wani, ya haɗa baki da wani, ya haɗa baki da barayi, suka zo za su zo su kwaci kuɗin a wurin baban. Suna zuwa, buɗan bakinsa sai ce masa, dan girman Allah ka tsaya, ni zan ba kuɗin jinya na, amma dai kuɗin gidan ka ku yi haƙuri, ya ba ni da komai sai wannan in siya wa yara na gida. Wane yara yanzu dama dan yaran ka ne, eh, kaza kaza. Ɗayan yaron ko aka cire mishi marks, sai ga ɗansa. Shugaban barayin bindige shi yayi. Baban bai ce masu komai ba har sai da aka binne shi washe gari. An binne shi washe gari kafin ya tara mutanen unguwa ya ce, in na gaya muku me zai yi ba za ku binne shi ba. Hakkin iyaye wasa ne? To wane daɗi za ki ji ki raba 'ya'yanki da mahaifinsu? Wane daɗi za ki ji ki raba 'ya'yanki da kishiya? Wai abun mamaki yanzu a duniyar da muke ciki, wai yarinya wai ba za ta iya miki shara, 'yarki ne za ta miki shara, ta miki wanke wanke, kina gadara kina kafafa, amma wai kishiyanki, wani irin tarbiyya? Shi yasa na faɗa mana, na ce da yana zamu mu wannan magana da ake na Hausa Fulani, wallahi duk wanda ya san tarbiyya, ba kya duba tarbiyyar da malami yake wa ɗanki. Misali, ɗa malami ya ɗake ɗa yau, sai ki je a ganki, ni yaro na ba a dukansa, ni kaza kaza ba a dukansa. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai duka kar ya wuce 10. So a tarbiyyar musulunci akwai duka. Duka dai ba na cutarwa ba, amma a tarbiyyar musulunci akwai duka, ko kin ki ko kin so akwai duka. Mata, me aka ce mana? Saboda Allah ya gaya mana mata iri-iri ne. Akwai matan da duk abin da kai nasiha wallahi ya ishe ta. Kana ce mata Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya ishe ta tarbiyya. Za ta ji kunya a ce Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta saba, za ta ji kunya. Akwai matan da saboda son mijinta da take yi, saboda tsoron Allah, idan ya ƙaurace mata, yana fushi da ita, ya juye mata baya a gado, za ta ji ba daɗi. Akwai matan da duk yadda kika yi sai an dake ta dole wallahi. Akwai matan da duk yadda kika yi da ita dole duka ne. So mun ga tarbiyya daban-daban ne.
Ai ba akwai matan da idan ba duka ba, ba zai mata, duk wa'azin da zaki mata ba za ta ji ba. Akwai matan da in ka ga dama ka kaurace mata a gado daga nan zuwa shekara 1000, wallahi ba za ta kalle ka ba. Akwai matan da in aka mata wa'azi ba za ta ji ba. Haka ne? Su waye matan? Ba mu ba ne matan? Ina yanzu wannan kin san ke wace irin mata ne? Ba mu ne matan ake cewa Allah ya ce, ce kada Allah na san ayan nan, yau ne wa'azin ka ya tashi, in an yi magana ka ce Allah ya ce. Ke ba kya ganin irin wannan furucin izgili ne wa Allah? Tsakanin da Allah, fi sabilillahi. Muna ganewa? Now, a je a ɗebi wa'annan ɗin da duk a zo an juma, ƴaƴan kin ba su tarbiyya, kin zo yaron ki bai san darajar na gaba da shi ba, bai san darajar manya ba, bai kiyaye kansa ba, kin bar shi barkatai, ya sata ki ɓoye shi. Haka ne? A zo neman sa ki ɓoye shi, dangi baya zuwa ziyara, ba ta zuwa ziyara, ba a komai, kin kama su kun aje, sai ke kuma ki zo ki tsufa ko larura ya zo ya kama ki na jinya. Kuma wa'annan ƴaƴan da kika koya musu bakin halin nan, su kike so kuma su zo su gyara, su kula da ke. Ta ya za su kula da ke? Kulawan zai yiwu? Zai yiwu? Waye bata su? Sai ki zo kuma kina da nasin, daga nan sai ki nema a dangi wanda zaki mannawa ki ce an miki asiri. Ba ka muke yi ba? Mu ne masu halin ai. Muna ganewa? Cikin yanayi, abin da ya sake ɓata 'ya'yanmu shine ƙarya irin namu na mata. Ƙarya irin namu na mata. Wani irin ƙarya? Kina zaune, ɗanki ne da kika haifa ko 'yarki da kika haifa. Idan wacce ta zo neman kaza, ku ce ba na nan. Ƙarya ne ko ba ƙarya ba? Wasu yaran irin yaranmu na yanzu za su kalli fiskan, "Mama, ba ga ki ba, kada Allah na ce ka ce ba na nan." Gobe shi ma ya koya ba na nan. Haka ne ko ba haka ba ne? Gobe shi ma ya koya baya nan. Haka za a zo a ci gaba da irin wannan yanayin. Yau kina nan, gobe kina nan. Kin zo kin ciyo bashi, an biyo ki, kin ce kaza. Mata mun san kanmu, ga mu a layin Islamiyya ko da yaushe, amma haka muke zauna. Idan an zo mu je wurin boka, kin ci bashi, a rufe musu baki. Bashi da ba za ki kwanta a kabari lafiya ba, banda batan basira. Kwana nawa za mu yi a doron ƙasa? Kwana nawa za mu yi a doron ƙasan nan? Amma kin ce a rufe baki. Ba ka muke yi ba? Kin ce a rufe baki. Za a zo ne sharan ki, kina Allah Allah ta sa kafa a ƙasa ki ɗebi ƙasan kafanta. Kina Allah Allah ki ɗebi ƙasan kafa, ki je ki buga asiri. Muna ganewa? Ki je ki buga asiri. To yanzu abin da muka shuka shi muke girba. In an yi magana an zo sai a ce abinci ya yi tsada. Ke kina ganin ba za ki zauna ki bincike kanki ba, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane dare mu yi wa kawunan mu hisabi. Yau in ke ne kike ba da aljanna, wallahi ba za ki ba wa kanki ba. Wallahi ba za ki ba kanki ba. Mun gane wannan? Ba za ki ba wa kanki ba. Mun gane wannan? Shaye-shaye yanzu a society, iyayenmu yanzu ba su damu da cewa wani irin yara 'ya'ya za su gada ba. Wani irin iyaye nake nufin 'ya'yanmu za su gada? Ba mu damu ba. An gaya miki cewa yana shaye-shaye. An gaya muku a binciken aure cewa yana shaye-shaye. A unguwa an san yana shaye-shaye. Ya fita ya samo kuɗi, ba a san ko sata yake yi ba, ko luwaɗi yake yi, ba a san ko 419 yake ba, a san wani irin kuɗi ne wannan ba. Ba a san wani irin kuɗi ne wannan ba. Amma haka muke yi don mu ci haram. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, wata rana yana da bawan da yake sa shi ya je ya nemo masa abinci ya kawo. Kuna jin zancen nan? Yana da bawa da yake sa ya je ya nemo masa abinci ya kawo. Kullum idan bawan nan ya fito neman abincin da zai kawo masa, sai ya tambaye shi, "Yayi kai ka samu?" Wace ce a cikin nan ta taɓa tsaye da mijinta ta tambaye shi me sana'ansa, me yake samuwa? Ba abin da ya dame ki, sai dai a baki ki ci. Akwai wacce za ta tambaya? Ya je, kina sani cewa ɗanki ɓarawo ne, amma kullum wallahi ɗan albarka, kina ɗeba kayan sata kina ta ci. Kullum yana tambaya, kullum yana tambaya. A ranar sai Allah ya jarabce shi. Dan jarabawan Ubangiji ne. Bawa ya riga ya yi sake, ya sake. Bawa ya je ya samo abinci ranar ya kawo masa. Bayan ya ci, bai tambaye shi yadda aka saba ba. Sai ya ce masa, "Yau baka tambaye ni yaya ne na samo kuɗin nan na kawo maka ba, na kawo abinci, yaya baka tambaye ni yaya ne na samo na kawo maka abincin nan yau ba?" Sai ce, "Ai ya sha'afa." Ya ce, "Yanzu kan zan tambaye ka, ina ne ka samo kuɗi?" Sai ya ce masa, "Kuɗin da na yi bokanci ne." A lokacin bai musulunta ba. Kuɗin Da ya bokanci a lokacin da bai musulunta ba, da ya musu aiki, ya musu bugun ƙasa, shine yanzu aikin ya ci, shine suka kawo mishi kuɗin. Sai na Abubakar sai da ya sa yatsansa a baki ya amayo da abincin nan da ya ci. Sai da ya tura yatsa a bakinsa ya amayo wannan abin da ya ci. Muna gane wannan? Saboda duk tsoka a jikin mutum da aka gina ta haram, makomanta jahannama, wuta ne zai cinye ta. Ashe yanzu in kika duba, mazaje nawa ne suke ciyar da mata halal? Mazaje nawa ne suke ciyar da mata halal? Masu ɗaukan block, masu ginin nan, block za a ba su, siminti za a ba su. Kun ga dai hanya, aikin ƙarfi suke, aikin halal suke yi ko? Amma siminti za a ba su amana buhu 10, buhu 100, sai su sace sauran su je su raba kuɗin, a kawo kuma a ciyar da ke. A cikin mata da muke zaune yanzu dukanmu nan, tsakaninmu da Ubangiji, waye take koyi da magabata, mata magabata? Idan mijinki zai fita, ki tsaya ki ɗaga hannu ido ki kalle shi, ki ce, "Wane, za ka fita, za mu iya haƙuri da yunwan duniya, amma ba za mu iya haƙuri da haram ba. Allah ya hore maka halal, Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya tsare ka. Ke dai kawai ki ga abinci kawai ki ci." Ba haka muke yi ba? Haka muke ɗaukan ciki, haka ake jima'i da mu, da maniyi na haram. Mu ɗauki ciki da haram, mu haifi haram. Ga tsinuwa a bakinmu. Magana ɗaya biyu, ba mu da tsari na rayuwa. Ki ce wai halin da muke ciki, Hausa Fulani yana damun ki, ta ina yake damun ki? Idan ana neman karewan tarbiyya, ke yanzu har ya kai ga in kika ga 'ya'ya suna wuce ki ana gaishe ki, sai a ce, "Amma wayannan ba Hausawa ba ne." Tsabaragen an san ba mu da tarbiyya. Yarki ce za ta wuce tana cin cingam, tana kakas kas, mahaifinta yana, tana ta kakas kas kas kas, mahaifi ya dawo yana wucewa, ta tsaya ta kalle shi, wallahi ta kau da kai. Babarsa ta zo da kaya tana, "Ba za ki zo ki karɓe ke baba, ni da inda za ni." Kuma ta kai wata 5 bata ga baba ba, uwar babanta ma ta rena ta. Kuma tarbiyyar ki ce, wallahi tarbiyyar mu ne, tarbiyyar mu ne. Shi yasa magana ɗaya biyu sai ki ji an ce ƙabilu daban suke. Ƙabilu ko Hausawa dukkan mu ba musulmai ba ne? Ba za mu bi tsarin Allah da Annabi ba? Ba za mu bi tsarin musulunci ba? Ba za mu tsarin girmama ɗan adam ba? A musulunci idan mutum yana da gemu an ce tsoho ne, cewa aka yi mu wulaƙanta shi? Amma yaranmu, wata ko saboda gaisuwa kawai za ta samu mijin aure. Wallahi gaisuwa kawai za ta samu mijin aure. "Sannu baba, ina kwana, lafiya, ina gajiya, sannu baba." Za ta zo ce, "Kai, yarinyar nan tana da mutunci, tana da kima, wallahi ta san darajar manya." Yaron ta zai aure yaki ta ce, "Ni da ka je gidan su wa'ancan ɗin, yarinyar nan tana da fara'a, tana da kaza, tana wannan ne kawai." Ba a fasa halinta a ɓoye ba, amma fara'an fuskanta kawai ya bata mijin aure. Amma ke kuma, ni wallahi ba wanda zai aika min ya, ba wanda zai aika min yaya. Yarinya ta ɗebo ka baya. Gashi yanzu saboda irin halayenmu, yaranmu a makaranta ma ko first position suka ci muna hasada da shi. Yaron ki zai dawo sai ki ji an zo ana cewa, "Yanzu wancan ne zai ci first, kana zaune kaman jaki, kana zaune wai ɗanki ne jaki." Tsakanin da Allah, fi sabilillahi. Now an zo an faɗa a unguwa, an ce wannan yana shaye-shaye, yana shaye-shaye, zai miki satan kuɗi, ya sace kuɗin mahaifinsa, ya je ya shaye-shaye, amma kina ɓoye wa mahaifin. Makota sun kawo miki labarin cewa ɗanki fa ya fara shaye-shaye, ana ganin su da wani. Wallahi na san wata mata, alherin Allah ya kai mata, Allah ya jikanta da rahama. Last Ramadan ta rasu. Ba na mantawa, tana bani labari, ta ce mun baban yaron makoci ne ya zo ya gaya masa, ya ce, "Ina ganin yaronka da wannan, ina ganin yaronka da wani." Ya ce masa, "Wannan yaron da kake gani," ya ce, "wallahi ka tashi akan yaron nan, yaron nan ba mutumin kirki ba ne." Wallahi bai je ba, sai da yaronsa ya lalace, iya lalacewa da shaye-shaye. Kuma wannan yaron shine sila. So nawa muka taba zama muka bincike 'ya'yanmu, su waye da waye abokanansu? So nawa? So nawa? 'Ya'yanmu inda suke kwana ma baki sani ba. Abinda mazajenmu suka iya shine aure. In an yi magana ɗaya sai a ce sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan girman Allah mu ji tsoron Allah. Yadda muke son mai kyau, ran da yaranki suka gyaru suka zama mai kyau, haka ne, yaranki sun gyaru sun zama mai kyau, za ki ga mijinki yana baza babbar riga yana kafafa, "Ai ɗana ne na wurin wacce." Duk lungun da ya shiga yana, "Ai ɗana ne, kai wannan yaro akwai ƙira'a, ga ilimi," yana haka, "Ai ɗana ne, ai ɗana ne."
Yaronki idan ya lalace yana sata, idan an kai shi police station ko an yi wani, ana kai shi minti 1 za ki ji ya ce miki an kama ɗanki. Ba haka ba ne? Ki je can gashi an kama ɗanki, an kama ɗanki. Idan ya lalace ɗanki, ina ce kun gani. Mijinki ma baya son mummunan ɗa, balle Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karantar da mu tarbiyyan, da ya dakon addinin ya kawo mana. Shi za mu ba, sai dai mu je mu ta aure, ki ga mutum da yara 20, 30, 40, amma ɗaki ciki da falo. Wane ta yaya waɗannan yaran za su ji tausayinsa? Ke guda ɗaya da ya auro ki ma bai yi adalci akan ki ke guda ɗaya ba. Kina nan kuma a matsayin ki na mahaifiyarsa, duk lokacin da ya ce zai yi aure ba za ki zauna ki tantance ba. Yana samun ci ya ma sauran a matsayin ki na uwa. Babu shawarar kirki. Ke burinki shine a kuntatawa matarsa ta gida. Wannan shine burinki. Wannan matar tasa na gida a kuntata mata shine burinki. Ta samu ta walfa ta, ta sha wahala ta lalace shine burinki. Ba haka muke yi ba? Sai a zo sai ki ga ana cewa to ai rabu da ita, bari sai ya auro mata kaza kaza. Ƙarin wahala akan wahala. Ke baki huta ba, mahaifinsa bai huta ba, matarsa bata huta ba, ƴaƴansa ba su huta ba, bai gama sauke wannan hakki ba kin ƙaro masa wani hakki. Wani lokacin sai ki ga uwar ita ce za ta je ta nemo matar, in baka aure ta ba zan tsine maka albarka. Ba haka muke yi ba? Idan baka aure ta ba zan tsine maka albarka. Ki ta bin ƴaƴan mutane da bita da kulli, ke ma ki ba da auren naki su je su wahala. Ina ce abin da muke fama kenan. Ba muguntan ba ne yake dawo mana. Laraba sun ce kama tudinu tudanu wa kama fa'altu tujza. Duk abin da ka shuka shi yake dawo maka. Wannan shine problem din. Now, musulunci ya ce a yi bincike. Binciken nan an je an zaga, za a yi bincike, an je an yi bincike, an ce miki yaro fa yana shaye-shaye. Yana shaye-shaye. An zo an gaya miki yana shaye-shaye, amma kina ɓoyewa, sai ya zama santiri, yana wahala. Ki ga mai shaye-shaye baya sata, domin 'yan uwan juna ne. Shaye-shaye da sata 'yan uwan juna ne. Dole yana so ya sha, ba shi da sana'a, ba kuɗin kansa, me zai yi? Dole ya ɗauka. Ya ɗauki waya gobe, wayan nan da ake sayar da ita misali a ce miliyan, sai ya tafi ya sayar da ta naira 50. Ba a samu matsalan ƙwaƙwalwa ba? Shi yasa yana daga cikin ni'ima da Allah ya yi wa bayi. Muna gane ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayi shine ƙwaƙwalwa, lafiyan ƙwaƙwalwa. Ki ji kwakwalwanki yana caji, yana tafiya daidai, ba ki da mugunta. Ki ji kwakwalwanki yana gaya miki gaskiya, za ki yafiya. Ki ji kwakwalwanki yana gaya miki za ki sadaka. Ki ji kwakwalwanki yana gaya miki za ki kyauta. Ki ji kwakwalwanki yana gaya miki za ki ziyara. Ki ji a ranki ba za ki iya cewa za ki riƙe mutum a zuciya. Wallahi kin samu lafiyayyen ƙwaƙwalwa. Zuciya, because idan kwakwalwanki na da lafiya, za ki ji zuciyanki ya tsarkaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau dukkan jiki ya kyau, in ta ɓace dukkan jiki ya ɓace. Ya ce mana ina? Zuciya. Amma kina tunanin wannan? Ku kun tsaya window sai surutu, ba ji kike yi ba. Irin ku ne ai. Sai surutun banza da wofi. Muna gane wannan? To ta yaya za mu yi mu gyara wannan? Yau kin ji na ji. Kin ji na ji. Ga mu dai gwanin sha'awa mun taru a wurin tafsiri. Amma ana gama tafsirin Ramadan za a yi aure. To za a yi aure, ya ake bikin musulunci? Mu je mu nemo bikin musulunci mu je mu yi. Amma me ba za a yi ba? Ke da Allah kwana ɗaya? Ke da Allah kwana ɗaya me zai yi? Mata a Jos, a wani hotel, ba zan kira hotel ɗin ba, a Jos, da goyonta, makocinsu dab da dab, shi ya ɗauke ta zina. Wallahi billahi suka tafi hotel, ya je kwanta ya mutu. Da aurenki, ina ke ina zina? Ki ɗebo yara jagwalgwalo kina kawo cikin gidanki saboda son duniya. Muna ganewa? So addu'anki me kike yi? Wani irin addu'a kike yi? In an ce ki addu'a, wata ma an ce ta yi wa Allah kirari, wallahi bata iya ba. Tana ai sai kin je sallan asham ki ga ikon Allah. Daidaita sahu ba iya ba, alwalan kirki ba ki iya ba, Fatiha mai kyau ba ki iya ba. Ta ya za ki gana da ubangijinki? Larabcin ba ji kike ba kamar niya nan. An ce ki Fatiha, ki Fatiha, kina wani faɗan abubuwa daban. Maimakon ki faɗa abin da aka ce ki faɗa Fatiha, kin faɗa wani abu daban. An ce ki gyara, kin ki gyara. Ba aiki ba a gaban mu kuwa? Abu na biyu, Shine maganan zinace-zinacen da na yi. Mun yi maganan shaye-shaye na farko ko? Shaye-shayen da zai baki mamaki ma, shaye-shaye ai topic ne mai zaman kanshi. Uwa yanzu, mata, uwa, uwar 'ya'ya, matar aure na shaye-shaye. Uwa na shaye-shaye. Wallahi billahi, ga malama ki tambaye ta. Su suke zuwa Tuturum, su suke bin ƙauyuka da'awa. Ki je ki ga 'yan ƙauye da aka san su da mutunci da kima. Da idan birni yayi zafi, ƙauyukan mu muke zuwa mu je mu samu sanyi. Kowa ya san wannan. Ka je ƙauyuka, ki je ɗakin kakanki ko wata gwaggwanki ko waye, ki je ki kwanta ki samu lafiya. Amma yanzu ƙauye ma ya zama abin tsoro. Ƙauye fyaɗe, ƙauye zina, ƙauye shaye-shaye, komai da kika sani yanzu akwai ƙauye. Saboda wannan. Saboda wannan. Da suna zaune TV kirki babu, ba sani ba. Daga rediyo ana jin labaran duniya. Haka ne? Yanzu wannan ko ina ya shiga. Ki buɗe a ga zina. Yaro ba a masa aure ba, ya ga zina, ya kama 'yar mutane, an shiga gona da ita. Ki ga cikin shegu iri-iri a ƙauye. Ga sata, a yi gona a ƙauye, a kwashe maka kayan gona tas. Ga kalen ƙarya, kale yanzu da iyaye suke yi, sai ki ji kale a gona, kina zaune sai ki ce, "Wallahi yarinyar nan akwai zuciya, yarinya akwai zuciya, ta tafi kale a gona." Kale a gonan nan da asuba za a je, an kira su zo su yi aikin gona. An kira su iya aikin gona, tana shiga, tana zubarwa, tana shiga, sai a zo ki gansu da tsakan dare kamar mayu. Wannan tana ce, "A ni na yi shiga na," saboda ta san ta zubar, za ta zo ta kwashe na sata. Ki gansu, ta ce a kale ta samu buhu 10. Wani irin kale ne buhu 10? Bai da ya gona ma bai samu ba. Wani kalen ƙarya ne wannan? Mutum ya yi gona ki sace, kuma ki je ki ci ki kwanta lafiya. Kin fa san na sata ne. Kin fa san na sata ne. To uwa, idan za ki zauna yau kina uwa da za a yi mu'amala da ke, da mahaifanki ana so ya tsaftata, za ki aihu kin zama mai shaye-shaye, kin zama mai zinace-zinace, ina za mu shiga? Matan Bahaushiya da kunyanta da kimanta, kina musulmi da darajar musulunci a kanki, yau kin zama mai yawon zinace-zinace. Sha'awan ta zama hauka ne? Ai Allah da kansa ya ce, "Inna sama wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula." Da ji da gani da abin da zuciya take rayawa, dukkan su abin tambaya ne. Ko ba abin tambaya ba ne? Mun tabbatar da abin tambaya ne? Yanzu gashi to, in za a je, za an gama, akwai wanda za a aurar da su bayan Ramadan. Amma burinki ba, zuciyanki ba zai iya gaya wa 'yan uwanki cewa ni fa ba zan sa DJ ba. Wannan rawan da lalacewa ba za a yi mana ba. 'Yan uwanki ne za su zo, kin ɗauki darasinki, kin gyara zuciyarki cewa ni wannan biki na lalacewa zan daina shi, saboda ina son 'ya'yana su yi albarka, jikokina su yi albarka, ina so in zauna lafiya. Na fahimci cewa akwai matsaloli, kin bari. Sai wata 'yar uwarki ta zo tana janki, kina tana kin saka shedan yake yi, kina ƙoƙarin ja zuwa aljanna, shi ma yana ja. Zuciyarmu kenan. Duk lokacin da kika ga kin kulla alkhairi a cikin zuciyanki, duk lokacin da kika kin kulla alkhairi a cikin zuciyanki ya aiku, to kin fi ƙarfin mummunan zuciyanki ne da ikon Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, "Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinika. Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinika." Ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciya na addininka. Idan zuciya tabbata addinin Allah, ai kin san kin gyaru. Ko ba haka ba ne? To wannan ya kamata mu gyara. Ki sani cewa da wani irin 'yan uwa a cikin 'yan uwa ba duka ba ne na kirki, a makota ba duka ba ne na kirki. Haka ne? Sannan a ƙawaye ba duka ba ne na kirki. Haka ne ko ba haka ba ne? A cikin wannan ƙawaye da kike da shi, kina da ƙwaƙwalwa, shi yasa kika bambanta da mahaukaciya. Idan an buɗe baki an ce miki ga wacce ta ce ku ga wani namiji ku zo mu je, kin ɗauki tallan ki, ki je talla. Larura ne ta za ki je talla. Inda kike zaune za ki je ki tallan nan, akwai masu talla na gari. A je a baki, ki ce a'a. Na san wata yarinya da nake ba da labarin ta in an zo maganar talla. Akwai 'yan talla a nan ko? Akwai 'yan talla? Akwai ko? To bari ba ku labari. Yarinyar nan babanta ne ya kwanta ya rasu. Muna ganewa? Mahaifinta ne ya rasu. Da ya rasu sai ya ba su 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 uku. Aka ɗauki sauran biyu aka rarraba, aka ɗauki ita aka ba ma ƙanin baban, aka ɗauki sauran ma aka rarraba wa dangi. Muna Jin zancen nan da aka zo, 'ya'yan matar wanda aka ba su kenan, matan kanin mijin kenan fa, 'ya'yanta guda biyar duk suna zuwa makaranta. Wannan yarinya da take mareniya, mahaifinta ya rasu, ku duba irin mugun halin mu. Amma wallahi duk mugun halinki, zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi. In kin ga dama ki zama bakar muguwa, wallahi ba zai hana yara kaiwa inda suke ba. Ke ce da abun kunya. Ana nan sai ta ɗaura ma yarinya talle. Yarinya tun da mahaifinta yake da rai ba ta ni wannan surutu ne ake a ƙyale kai ayya ko kun gaji ne?
Kamar yara ne ta waje ne. Malama Fatima.
Muna ganewa?
Nan yara suna
Talle an kawo, za a bata talle sai ta tafi. Ba ta taɓa talla ba. Yaranki yaya za ki ji a zuciyanki? Zuciyanki na mugunta. Yaranki su je makaranta, yarinyan wan mijinki uwa ɗaya uba ɗaya ta je talla. Ta je talla, ba sana'a ba, ba islamiyya ba, ba boko ba. A Baucin nan na tuna wata wallahi da ta ce mun mareniya ne, amma tana gidan ko wan babanta ko dan uwan babanta tana gidan, ta ce mun bata iya wankan tsarki ba, ta sani yadda ake wankan tsarki ba. Yara ba kya zuwa islamiyya? Ta ce tunda babana ya mutu na zo gidan da shekara na 7 ban taɓa zuwa islamiyya ba. Har ta fara haila. Wani irin mugunta ne mata muke. Yarinya ta je ta kai talla. Yarinya ta kai talla ta je, ikon Allah kawai. Sai ga wani mutum ya zo zai tafi wani gari da katon jeep ɗinsa, tayansa ta samu matsala, sai je wurin mai gyaran taya. Ita kuma wannan yarinya in ta ɗauki tallan ba ta saba talla ba, sai ta ajiye tallanta a wurin wannan mutumin. Sai ta, tunda ta san shi makocinsu ne, sai ta ajiye a wurin. Tana da kunya ba za ta iya ba, sai ta zauna a wurin. Ran da ya ƙare ta tsira gida, ran da bai ƙare ba ta ci duka. Tana ajiye, sai mutumin nan sai ya zo, ke me yake sayarwa? Ta ɗauko ta kai masa, sai ya juye duka, sai ya ɗauki kuɗi extra ya cire a rafan kuɗi, sai ya bata kuɗi extra, sai ya ce mata gashi. Sai ta ki karɓa, ta ce masa ba kuɗin kayana ba kenan. Kuna ji masu talla da ke bin saurayi ɗaki, ke mai bin saurayi ɗakin nan, wallahi billahi a talla akwai masu cin halal, a talla akwai masu cin haram. Shi yasa tallan nan bai yi ba sai dole, bai yi ba fa, wallahi bai yi ba sai dole dole. Akwai wanda ya zama musu dole da gaske bayan da za su yi. Aka ɗauki, ya ce mata, sai ya ce mata a'a na baki ne, ta ce ba na so, kuɗin kaya na kaza ne. Ya kalle ta, to in ƙara miki wannan? Ta ce ba na so, kuɗin ka in ba za ka siya ba ka juye min ka riƙe kuɗin ka. Sai ya ce Allah ya baki haƙuri. Sai ya ɗauki yarinyar ta kamar shekara 16 17, sai ya ce mata to ga shi ga kuɗin ki. Sai ta tafi, ta ɗauki taranta ta ce ma mai vulcanizern, ta ce masa zan tafi gida, sai gobe. Ce mata sai gobe. Ta tafi. Sai tambaye wannan vulcanizern, ya ce masa dan Allah ka san yarinyar nan ne? Ce da kyau kuwa. Ya ce mareniya ne, mahaifinta ya rasu, an kawo ta unguwarmu ne kaza kaza. Sai ce ka san gidan? Ya ce in na dawo daga inda zan je, ya ce zan zo in same ka, za ka yi ni gidansu. Ranar da ya dawo sai ya zo ya ɗauke shi suka je gidan. Suna zuwa gidan, da ya doka sallama, da uwar ta fito sai aka ce ana neman wacce. Bata ji kunya ba, ta kalle mai gyaran tayan nan ta ce ba su da yarinya mai kama da haka a gidan nan. Ya ce me kika ce? Ta ce ba. Ta ce kai kai ne da gidan ko ni ne? Sai ta ce 'ya'yanta mata guda biyun nan su fito. Shi kwa mai mota ya ce ba wannan ba ne yaran. Aka buga ta ki fito da yarinyar nan. Ashe yarinya ma bata dawo daga wurin talla ba. Muna ganewa? Ta taso tana zuwa, tana zuwa kenan. Sai ga babanta yana bayan ta, shi ma yana dawowa gidan. Zakarar da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Suna zuwa sai ta tsuguna ta gaishe su, ta kama ya za ta wuce. Sai baban, sai suka satara baban, ya ce sunana wane, ina kaza kaza a Abuja, ina waye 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 faɗa. Ya ce dan Allah na zo neman auren wannan yarinyar ne, ban san ko an mata miji ba. Aka ce ba mata miji ba. Ya ce to na baka daga nan zuwa sati 2, ka yi haƙuri, ni mai tafiya ne, bana zama a Najeriya sosai. Ya ce amma a je a yi bincike a kaina, tunda wannan ita na bi already, na riga na san waye, amma a je a yi bincike. Da ya tashi zuwa bayan sati 2, ya zo ne da ɗaurin aure gaba ɗaya. Ya aure ta, a batta a kai ta, ya ce a haɗa ta da mata guda biyu ko su tafi.
Aka tafi da ita. Labarin da nake gaya muku, ƙasan waje ba a kirgawa. Gidan baban sai da aka rusa shi daga sama har ƙasa aka nika. Ni dai ban sani ba, in ba da yanzu ba, in ba da yanzu ba, ban san ko yaranta sun yi aure ba wannan matan. Kullum ta ga yarinya tana jin kunya. Allah ya takaita mata wannan masifar. Kun ga ɗaya? A cikin yaranmu da muke da shi, kar ki ɗauka mahaifiyarki tana yin ba daidai ba, ke ma ki ce dole sai kin yi ba daidai ba. Kabarinki daban, kabarinta daban wallahi. Na san yarinyar da take zuwa Islamiyya, ana karantar da ita Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. An zo gida za a yi aurenta, sai aka ce a yi biki na gani na faɗa. A yi biki na gani na faɗa. Sai ta ce ita ba ta son wannan biki na gani na faɗan kaza kaza. Ta ce mama a ɗauko makaɗa, mamanta 'yar siyasa ne. A ɗauko biki, a ɗauko makaɗa. A ɗauko makaɗa, a zo a danna biki, ana ta rawa, ana ta ce mama mu a makaranta an ce wannan haramun ne, kiɗi haramun ne. Kuma za a yi taro ne na maza da mata. Ta ce mama ni ba na son wannan. Muna ganewa? Ta ce ba ta son wannan. Maman ta ce ni kike so ki yi wa bugulu saboda 'yan fatin mu za su zo su bani kuɗi, saboda za a kawo min gudumawa, ko za ki mutu sai an yi wannan bikin, Mother's Night sai an yi shi. An zo an organizing biki ana yi. Aka zo ana mata make up, ana ta make up. Zuciyarta baya so, cikin zuciyarta ta ƙi wannan abun. Aka zo aka shafa mata make up, aka yi make up, aka yi komai. Can ashe bata yi alwala ba. Sai aka kira sallar isha'i. Ana kiran sallar isha'i sai ta ce ma mai make up, an kira sallah, bari yi sallah. Me? Ta kuma ta ce wankewa zan yi. Ta ce kin san dai isha'i yana da tsayi, ki bari mana bayan bikin. Ta ce ban yi alkawarin haka da Allah cewa zan kai bayan biki ba. Ta tashi, da ta tashi matar sai ta je ta kira mamanta. Ta kira mamanta ta gaya mama, maman ta ce ai kin san dama ba ta son ai bikin nan, rabu da ita, in za ta mutu ko ba kwalliya ma za a yi bikin, rabu da ita, dole sai mun yi. Ta yi alwalanta, ta tafi ta yi sallah. A raka'an farko, a sujadan farko Allah ya zare ranta. Yaya zaki? A raka'an farko, a sujadan farko Allah ya zare ranta. Wannan ya sa maman shiryuwa. Mutuwar yar ya zame wa maman wa'azi. A Zaranda Hotel a nan akwai wacce ta faɗi a gaban makiɗi ta mutu. A gaban makiɗi a nan Zaranda Hotel ta faɗi ta mutu har lahira. Ana kiɗi ga hijabi tana ɗiban shoki. Eh, tana ɗiban shoki, a gaban ɗiban shoki ta mutu. Me za ki ce wa Allah? Kuma za a tabudan ki riƙe ciki, ki ɗauki yarki kuma ki wurga ta jahannama da kanki. Wata irin uwa ce ke? Ba ma ganin cewa waɗannan yaran da muke gani, wallahi billahi za su kai karan gaban Allah. Yawma la tanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Akwai ranan da za a zo, ranan da dukiya da ƴaƴa ba za su amfani ba sai wanda ya zo gaban Allah da tsarkaken zuciya. To ya zaki? Ki zauna a je kawai wani yaro, yaran mu ƙanana sun zama mazinata. Tsarki wannan, ki duba yarinyan ki yi tsarki ba ki saboda tsabaragen ƙiuya irin namu na wannan zamanin. Wannan kuɗin da muke nema har yanzu kuma ba mu samu kuɗin ba, ga mu nan dukan mu ga kamar ni a nan gurin. Muna ta neman kuɗin har yanzu ba mu samu ba. Ke ne masa, ke ne alale, ke ne ɗan wake, ba alwalan kirki, ba sallan kirki. Ana azumi kina ta zuba ɗan wake, kina kutuntuma shara bakin titi. Ba istighfari, ba hailala, ba salatin annabi. A ki ki fita, ki ki fita, ki ki fita, ki ki fita. Yanzu kasuwa za a fara, ki ki fita. Ba ta yi sallah ba fa. Wata za ki samu saboda tsabaragen abin sana'a, ba zahar, ba la'asar, ba magariba, ba isha, tsakar dare ta zo ta dundungura tana ma jin bacci ta. To ina kuɗin zai albarka? Rabanki ne, rabanki ne. Muna ganewa? Sa'annan sai artificial kwalliyan nan, ina zazzaba ne kawai. Artificial kwalliyan nan da muka sa a gaba yanzu, ni dai wallahi billahi tun da nake a rayuwa ni ban taɓa sa wig ba. Abin da ya sa ko malamai sun ce, wasu malaman sun ce halal ne mace za ta iya sa wig ko matuƙar ba a yi shi da me ba, da gashin dabba ko gashin mutum.
An ce halal ne. Idan wig din na roba ne, zaka iya sa. Ni dai Juwairiya, zuciya na ba zai taba ba, saboda kwalliyan ba na musulmai bane. Kwalliyar musulunci ne? Ni wallahi billahi baya burge ni. Ni dai wig baya burge ni. Ni ba wig baya burge ni. Wig dai kam baya burge ni. Akwai mayuka yanzu na gyaran gashi da zaki gashin ki dan farfado, a dan miki kitsan ki dai yayi kyau, gashin ki ya gyaru, fiskan ki ya kyau, sai ki je ki zauna. Powder da zaki shafa yayi kaurin wannan abu, wai kina gyaran fuska, amma na miki a shashafa miki. Ba ki da aiki, kullun ke ba sharan kirki kika iya ba, ba wanke wanke ba, ba ki iya komai ba, kina ta mulkawa, kina ta mulkawa, ba alwala ba sallah. Barin in an je biki kin mummulka, amarya ta zauna, ke amaryan da za a kai ki wata ibadan baki sallah kin gode wa Allah kin fita daga gidan iyayenki lafiya ba, za ki je wata ibadan aure, Allah ya tabbatar miki da alkhairan da yake ciki, sharrin da yake ciki Allah ya kawar da shi, kina ta fenta fenta ba sallah, wai za a yi kamu, za a yi Fulani ne. Sai ki gansu kamar sauro yaran mu, ana sa wani rigan Fulani tana da bebe to wani ka zo ana shan rake dan a koya miki rashin kunya. A wannan eran ko da da ake ƙauyancin ma, wallahi saboda addini bai zo masu bane, ba su sani ba. Amma mace da kunya da kima da darajar ki, kina karya rake, kin yi wani ɗamara, nonon ki duk a buɗe, kina ta fama kina ƙauyawa de, kina fito na fito da Allah. Kuma iyayenmu su suke cewa maza su ba su kuɗi a ƙauyawa de. Wannan su ne namu na yan ƙauye kenan. Kara je dina na sama can kuma dole dole. Ke yanzu kawance ma ba ya zama dole ba, wane ne yake ba wa 'yarsa ta je kawance? Wani kawancen? Da na san wata mata da take ba labari, ta ce yarta, ta ce lokacin tana yarinya sun tafi kawance, muna ganewa, sai aka bata cingom, wani yaro ya bata, irin samarin nan, ya bata cingom ta ci. Maman ta yana ta sa ta yi fitsari, ta bata ta sha, wai kar dafin namiji ya kama ta. Eh, da ba da haka ta bata, haka ake yi da ko haka, kun ji ba? Ta ce ta bata fitsarinta ta sha, ta ce saboda kan dafi, ta ce sai da ta kai sati ba ta fita ɗaki. Tsabaragen namiji ya ɗauki hannu ya bata, ya ɗauki hannun shi ya bata cingom ta ci. Keke yanzu uwa kina zaune a ɗaki, ai yarinyar nan wallahi a cikin yara na duk na fi santa. A an kawo, wallahi ke kullun kawowa take, ta zubar da ciki ya fi a ƙirga, hannu ga implano, tana family planning, sai an kai ta tukuna za a yi auren budurwa ana asibiti. Abin da ya biyo baya, cultism, tsafi. Yanzu idan kina so ki san mata ta haɗu, yaya ne, an gaji ko? Yanzu idan kina so ki ga kin haɗu, gaya miki wani abu ake kusa, abin da ake gaya miki, ai yanzu barin gaya miki, idan ba kin haɗa da cultism ba, kin dan haɗa, miji yana ganin ki yana tsoro, kina ce musu zauna ya zauna, ki je ki siya wata maita na bala'i na masifa, su ne tsafin ai. Ki je ki siyo, ki zo kina zama kenan ana jin tsoron ki, ki tofa musu wani abu a cikin abinci su tara ma a gida. Miji in kin ce mishi ya tashi ya tashi, in kin ce ya zauna ya zauna. Ƴaƴan wancan duk kin bi su da bokanci, kin kashe musu 'ya'ya, ko ba ka bane? Kin kashe su, to ba sa tabuka komai. Mu kuma gashi ba zama da alwala, ba azkar, ba karatun Alkur'ani, ba yin ayatu shifa a ruwa mu sha, babu. Kawai kin zo baki yadda ba da Allah ba tukunna. Wannan kenan. Sai a ce miki to bata samu ba, akwai wani malami dai a can. Ku duba lalacewa bokaye, wani boka ne yake so a ce mishi boka? Kun taba ji ya ce miki ni boka ne, ki zo wurina? Ana tafiya ce ke ma za ki je ki ce bokawa ne? Ni ban taba ji ba har yanzu. Malami ne, su ba sa son sunan ai, suna so ne. Wallahi gashi majority mu, abinda zai baki mamaki, muna yawon islamiyya amma ba irin kalan bin bokaye da bamu iya ba. Yanzu ba gashi an ruɗe mu da maganin mata ba? Maganin mata ne fa, maganin mata ne. Abin shi da kika sani, mace tana da abin da ake kira estrogens a jikinta, wayannan estrogens din su suke boosting gabanta, su boosting bayanta, sa kwayan idon ta ya kyau, fatar ta ya kyau, jikinta ya kyau. Su ne suke controlling din jikin mutum. Mata kenan, wannan su ne dominant a kwayan halitta a jikinta.
Amma yau an zo an san abubuwan da yake boosting ɗinsu. An sani me irin su fruits, irin su madara, misali su kindirmo, muna ganewa, irin su protein, mun san wannan. Romo, idan mace tana yawan shan romo yana gyara mata jiki, ya sa mata ni'ima. Haka ne? To roman ma an ce ki sai kaza, ki sai zabbi, ki sai waye, sai a ce wai ki juya baya ki karanta Alam Nashara kafin ki sha. A'a, za ki farin jini, ki karanta Suratu Yusufa. Wacce ta baki maganin nan ta kawo tana sayar miki, a aurenta, ina baki labari, a aurenta shekara nawa ba ta auren? Shekara nawa? Shekara nawa ba ta auren? Idan kura tana maganin zawo, ta yi wa kanta mana. Auren ta fa aure bakwai, aure takwas, ta kasa zama, kuma ta kawo miki magani ta ce sadidan. Me yasa ba ta yi wa kanta ba? In dai sadidan ne da gaske maganinta, ta yi wa kanta mana sadidan. Ke baki da ƙwaƙwalwa ne? Ki baki gane ba? Na san wata mata da ke zuwa estate ɗinmu, tana shekaru da dama, ya kai kamar 12 years or so. Tana kawo maganin mata sayarwa, ta kawo, ta kawo. Kullum ta zo, ina tana da sunan mamana. Ta zo ta zauna kaza kaza, wannan sadidan wani malami ne a Sokoto yayi kaza, ta dinga ita. Nace mata ni ba zan siya ba. Ta dinga, ta dinga, ranar da ta ishe ni. Sai na ce mata ni kan ina son mamana, ta ce na'am. Auren ki nawa ne kam? Ta ce, Juwairiya, in gaya miki aure na yanzu wannan dai da ya mutu ina jin aure na takwas ko na tara. Wallahi. Na ce takwas ko tara mamana, sai ta manta wai magani take sayarwa. Sai ta ce, ai in kina neman jarrabawa akan mace irin nawa ne. Wallahi jarrabawa dai irin nawa sai dai Allah ya sa mu ci wannan jarrabawan. Sai ta ce kai mamana, amma da kin yi amfani da wannan maganin zaki zauna. Ta ce mun ba na son rashin kunya. Ta ce ba na son rashin kunya. Na gidan aure na ni ban sha wannan ba, na zauna a gidan aure na. Ke kuma kina sayarwa baki zauna ba aure, in dai wannan maganin yana yi ai da ya miki ai. Da bai mata ba? Aure takwas zuwa tara? Taɓɗi jam. Ashe maganin daga tun daga ranar kun ga labarin da nake muku har yau bata ƙara zuwa gidana ba. Bata ƙara zuwa ba. Ke yanzu za a kai ki wurin boka, yana zaune abincin da zai ci. Na san wata mata da ta je wurin wani mai magani irin bokaye bokayen nan, ya ce mata ce za a mata kishiya, ya ce in Allah ya yarda ba za a miki ba, ya dinga wani iri, ta dinga ɗiban kuɗi tana bashi. Saura sati 2 ta ce auren fa saura sati 2 ba, kati ya fito fa, an sa kaza, ya gyara gida fa. Ya ce ko ran da za a ɗaura auren ne ba za a yi ba. Tana zaune sai ce ta kawo kaji 60. Ta nemo kaji 60 ta kai masa. Aka gyara kaji aka yi komai. Tana zaune ta shantake ita ma, sai ta ji kawai ana guda ga mota iso da ba abin da ta shirya kishiya ta iso. Da yake Allah ya taimake ta don taimakon Ubangiji ne, sai ta fita waje da wuri. Akwai 'yan uwanta dama a gidanta guda biyu. Ta fita waje da wuri, ta kira neighbor ta, ta ce a je wurin wata mata masu irin snacks ɗin nan, ta yi order snacks aka kawo da drinks aka kawo, waye waye aka yi sauri sauri aka kawo. Sai ta ce mai 'yan uwanta da wata ƙawanta su duba su, sai ta ja mota sai ta fita. Tana zuwa gidan mutumin bata same shi ba, sai kawai sai ta ga ana suyan kaji. Ashe matar shi ta haihu za a yi suna. Suyan kaji ake. Ana kasko na ƙarshe, sai ta ce malam ne ya turo ni in zo in ɗauki wannan kaji za a peppering. To bari mu gama kaskon, ta nemo buhu ta ɗuɗɗura su. Tana zuwa sai ta ce ku ce hajiya wacce daga wuri kaza na zo na kwashi kajin nan. Sai ta tafi. Ta ce kaji na kawo aka yi bushasha a amarya aka yi. Ta ce dai ta roƙon Allah gafara, na san dai bokanci ƙarya ne wallahi. Ga zubar da sallah, ga zubar da imani, ga nisanta da Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi billahi wata tana jin wannan abin da yana shiga mata ne ya fita ta nan. Dan baki ma gane bokancin ba. Baki ma san me ake nufi da bokancin ba. Idan an baki magani, idan maganin mata ne zaki zuba shi a nono ki sha. Kin san kawai dan da ƙaramin cokali ne in zuba a nono in sha. Me yasa za a ce miki sai kin faɗa wani kulumboto kafin ki ci? Me yasa za a haɗa ki da har abin da suke shine mijinki idan ɗan iska ne ki yi amfani da wannan ki kira sunan shi ba zai sake jin daɗin wata mata ba. Kin san tsafi ne wannan. Idan ladabi da biyayyanki, idan Nana Fatima, Nana Aisha, Nana Khadija za su yi gwagwarmaya a gidan aure, su tana Nana Fatima tana yar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mata suna matan fiye halitta na Mam sallallahu alaihi wasallam, ke kuma ki zo ki zauna kina neman bulus aure. Wallahi ba a taɓa yin bulus aure ba, kuma ba wanda za ta samu bulus aure. Ba a taɓa yin ta ba, kuma ba za a same ta wallahi, ko yar gidan wace ce. Aure dole ki kuka. Baki isa ba in an yi kuka a gidan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai kin yi kuka wallahi.
Wallahi sai kin yi kuka. Wallahi sai kin yi kuka. Kar ki ɗauka akwai wani ready made aure. Ready made aure babu shi, ba a taɓa yin sa ba. Sai kin yi aiki dolen ki. Ladabi da biyayyan nan, iya girki, iya magana, iya karɓan baƙi, sanin darajar ɗan adam ɗin nan dole ki. Taimakon nan sai kin yi shi. Wallahi sai kin yi shi. Idan kin ga rashin kunya yana zama a aure, ki gansu na a titi, ni dai wallahi ka sake ni, yana sake ki kuma ki sa kururuwa a unguwa. Wata ta dame ni, ta ce tana son mijinta ya sake ta, ni zan ce ya sake ni, ne ta roƙanta, na ce yaran ki huɗu, idan dai ba shaye-shaye ki yana sallah, yana kaza kaza kaza, baya raba musu kwana tare. Na ce mata ki yi haƙuri. Na gaya mata, da auren ya je ya mutu sai ta sake dawo wurina, wai ƴaƴan ne dama nake. Zan ce a ki da nan tambaye ki wani abu ne, su ce ba ke ne wanda kika ce kina son auren ya mutu ba? Ni ne wallahi malama ina tausayin yaya. Na ce ba wani tausayin yaya. Kun ga irin rashin wayan mu? Auren iri ɗaya ne duka, mazan iri ɗaya ne, sai dai kawai wani shu'umi ne da wannan wani ya fi wani. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Idan ba mu yi haƙuri ba, 'ya'yanmu haka za su lalace. Kar ki bari, da gaske ba mutumin da yake so a wulaƙanta shi. In dai kin bi tsarin aure na Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin yi bincike yadda ya dace a yi bincike a zauna lafiya, to wallahi billahi za ki zauna lafiya. Amma kika je kika aure wani abin da ba shi ne ba, da auren bai kama da auren musulunci ba, da yanayin bai kama da yanayin irin na musulunci ba, kika jawo kanki, ya rage naki, ya rage naki. Amma aure zaki yi, a zaki bar gida, zaki sallah raka'a biyu, ki gode wa Allah da ya kawo ranar da zaki bar gidan iyayenki. Kina kaskantar da kanki, kina gode Allah baki kare a zina ba, kina gode Allah ba dan kin isa ba, ba dan kin iya ba, Allah ya baki miji. Aka kai ki gidan aure, aka zo aka miki addu'a, kuka yi sallah da mijinki raka'a biyu, ya riƙe goshinki, kuka yi addu'a, ya koya yayi addu'ar jima'i in za a kwanta, ya gaya miki abubuwa, yana nemo halal yana baki, kina sallah kina roƙa masa Allah. From nowhere ki gaya mai yadda ba za ku samu albarkacin wannan auren ba. Gidanki kina kamanta karatun Alkur'ani, kina yin abin da ya dace, kina kaskanta da kai, kina gaya wa Allah, zaki sallah ki wa Allah kirari, ki gaya wa Allah, ba za ki samu albarka ba? To gaskiya mu gyara. Time ɗinku nawa ne? Muna ganewa? Na gaskiya ai ma na gani ne ya kamata a tashi. A'a, na yawa ɗaya, kun ga na yawa ɗaya. Eh, za mu tsaya nan saboda akwai tambayoyi kuma ko? Bari tsaya a nan. Ni dai na sani dai idan ke kin san ta kin iko Allah na masa kunan, in dai har kin san muna tare da ke, in an ce in sake zuwa Buhari Academy zan zo in ga canji. Kuma ina faɗa abin da nake faɗa guda ɗaya a rayuwa shine ba kawai na yi wannan wa'azin ya tashi haka ba, a'a. Yau muna 12 ga Ramadan, haka ne? 12 ga Ramadan. Wallahi billahi abin yana kama na hura shi a iska, kamar ana hura shi a iska. Ki duba ki gani, akwai da yawa a cikin mu nan da aka fara azumi bata roƙi mijinta gafara ba. Akwai da yawa, akwai da yawa ƴaƴanmu da aka fara azumi bata je gaban babanta da mamanta ta roƙe su gafara ba. Akwai da yawa. Akwai wacce kishiyarta ba su yi sulhu ba, wallahi akwai da yawa. Akwai wanda kanne ba su roƙe yayu ba, yayu ba su. Akwai wanda suna da matsala da makotansu, magana ma ba sa yi. Akwai wacce zaki samu ƙawa ce a makaranta ko ƙawar sana'a ne, akwai ki sani. Akwai wacce kika mata mugunta ma baki sani ba. Ki je ki ce Ramadan ya fara, ko za mu kai ko ba za mu kai ba, ya kamata da mun yi wannan tuntuni. Dan Allah ina roƙonki, idan da abin da na miki wanda na sani da wanda ban sani, ina roƙonki yafe mun, ki yafe mun, ta yafe miki. Ke kin san meye a zuciyanki, ta yafe miki, ta yafe miki. Ki canza salo. Ba kawai mun zo mun taru ba, kin san tsakaninki da Ubangiji akwai abubuwan da kike yi ba daidai ba. Ki dukufa cikin wannan wata na Ramadan ki roki Allah ya yafe miki. Amfanin zaman kenan. Muna gane wannan? Amfanin zaman kenan. Mu dukufa mu gaya wa Allah bukatunmu. Kamar yadda na faɗa, mu roƙi Allah ma gwamnatinmu, ma malamanmu, ma 'ya'yanmu, ma jikokinmu, ma kasuwancinmu, ma aikin gwamnatinmu, ma gonakinmu, ma daminanmu, mu gaya wa Allah. A cikinmu nan ba a san wace ce mai albarka da Allah zai karɓa ba. Allah Ubangiji ya ƙara mana haƙuri, mu yi haƙuri mata, mu yi haƙuri, mu yi ladabi da biyayya, mu zauna a aure. Ki mutu da mijinki, mijinki ya kai ki kabari, wallahi akwai fa'ida a ciki. Bazar bazar a titin nan ba shi da daɗi. Mun gane wannan? Zawarci, ku tamba mata masu zawarci, zawarci banda dole ba, wallahi zawarci matsala ce. Idan da kina da class kina budurwa, yanzu da doki da kare da kowa sai ya neme ki. Kuma majority yanzu a irin neman aure da ake yi, wallahi sai ki samu 70 zuwa 80 sai an neme ka da lalata.
Tsakan da Allah, mu koya wa 'ya'yanmu dogaro da kai, sana'a, ko yaya ne, su nemi abin da za su taimaki kansu, dan pad ɗinsu na haila, dan jambakinsu, dan waye. Yarinya in ta samu abin da za ta taimaka wa kanta ta hanyar halal, da ikon Allah za ki gaba idon ta baya kan maza. Mun gane wannan? Idan ta baya kan maza. Dan abin da kike da shi ɗin nan, ki dinga taimakon ta, kina janta a jiki. Mu ja ƴaƴanmu, mu koya musu inda ake haila. In ta yi haila, ki mai da ita kawa, ki riƙa sa mata albarka. Kar ma bakin ki, harshen ki kullun ya zamanto na la'ana. Mun gane wannan? Allah ya mana albarka. Allah ya sa wannan haɗuwa ya zama haɗuwa na alkhairi daga duniya har kiyama. Allah Ubangiji ya sanya mu aljannar sa don rahamarsa. Kofar da aka shiga, ƙofar Rayyan ake shiga zuwa aljanna, Ubangiji rahama, Ubangiji kwa ya sa muna da ci. Allah ya sa muna da ciki. Kurakuran da muke yi, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya yafe mana. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Yes, question.
Akwai wata baiwar Allah ne da masu bibiyar ki ta TikTok ke tambayan cewa wai shin ya halatta yin chatting da kuma call da saurayi kuma ga azumi?
Ni dai ina faɗa, opportunity ka samu, ni kullum na faɗa. Menene zai sa ki chatting da saurayi, ko menene zai sa ki dinga yawan call da saurayi? Ina ganin in saurayin na alkhairi ne, in saurayin na alkhairi ne, shi ma lokacin nan da ake chatting lokaci ne da zai karanta Alkur'ani. Ke ma lokacin da zaki karanta Alkur'ani, lokacin da zaki zo wannan call din da za a bata lokaci a Ramadan, an ji ba ki ce mazi ya fita a jikinki, ko ki ce kin ji wani zar, ko ki ce kin ji wani abu, ke ki bar shi don Allah. In ya so da daddare kwai an sha ruwa lafiya lafiya kalau, to sai da safe, bai fi sauƙi ba? Me zai sa za a bata lokaci a chatting? Saboda ba mu da tsari ne. Da kina da tsari, da kin san cewa ki gaya masa an fara Ramadan, da daddare in ya so za mu gaisuwa da daddare, da ranan nan ki yi abin da ya dace da ke, ki je tafsiri. Yanzu muna tafsiri, za ki yi chatting a nan ne? Kin tashi yanzu an koma gida, za a yi sallan azahar, me za a kama? Ayyuka za a kama. Haka ne? Za ki bar mamanki da aiki ne ki koma chatting? Zai yiwu? Shi idan namiji ne ba shi da abin yi, ke kina da abin yi. Zai so yanzu a rayuwa kina matarsa ana Ramadan ki bar aikin da za ki dafa masa abinci ki ci gaba da chatting? Zai yiwu? Tsoron shi kike ji? Tsoron shi kike ji? Ke ba kya son ki rabu da iyayenki lafiya ki samu albarka? To mu gyara. Ni ban yarda da irin wannan tarbiyyar ba gaskiya. Ban yarda da wannan tarbiyya na shiririta ba. Mu je.
Sai wani bawan Allah daga Jos yana tambaya cewa ya tashi ya makara.
Na'am.
To kuma sai ya tashi da janaba.
Na'am.
So kuma ya yi sahur. So azumin sa na nan ko?
Azumin sa na nan. Ya ce ya tashi janaba na jikinsa, dama da niyansa, da ya tashi sai bai yi wanka ba saboda lokaci watakila zai fita, lokacin suhur zai fita, sai ya yi suhur ɗinsa, a alfijir ya fito kenan ba, to ya yi wankansa ya je ya yi sallarsa. Azumin sa yana na, wallahu ta'ala alam.
Sai wani shi ma daga garin Jos.
Na'am.
Da Allah yana buƙatar addu'a a wajen ki.
Na'am.
Kishiyar mamansa ta yi amfani da malaman tsibbi su ta sa shi a duniya tsawon shekara 5. Sai yanzu da Allah ta'ala ya karya yanayin asiri din, Allah ya sa ya dawo hankalinsa, yanzu take gaya masa, sai kuma tana neman yafiyarsa.
Kuna jin ikon Allah? Kuna jin ikon Allah? Kun ji wani 'yan TikTok ne live question aka yi yanzu. Ya ce kishiyar mamansa, yanzu muka yi lecture din a nan ko ba mu yi ba? Ya ce kishiyar mamansa, halinmu ne mata yi. Kishiyar mamansa ta yi mata asiri, ta yi masa asiri, ta arshe shi duniya. Da Allah da ikonsa rahamarsa yana duniyarsa, watakila me ya faru, watakila yana zuwa majalisin addini ko yana zuwa majalisin wani abu, yana fama a wurin, ana ta fama. Sai Allah ya sa asiri ya karye ya dawo. Da bakinta ta kira shi kuma tana gaya masa, bawan Allah ka yi haƙuri ka yafe mata. Bawan Allah ka yi haƙuri ka yafe mata. Na roƙe ka dan girman Allah ka yi haƙuri ka yafe mata. Wannan gata da Allah ya yi maka ba kai kai wa kanka ba, Allah ne ya maka, ya nuna mata cewa Ubangijin da ya hallace ka yana nan, dama ya rubuta za ka je garin da ka je. Wataƙila iyayenka, mahaifiyarka ko mahaifinka suna maka addu'ar alkhairi, wataƙila dama kai ɗan kirki ne, shi yasa Allah ya takaita maka. Ita kuma Allah ya raba ta da wannan masifa ya shirye ta. Allah ya raba ta da shi da masu ire-iren wannan halayya, Allah ya shirye su. Allah ne ya maka, ba wanda ya isa ya maka sai Allah. Saboda haka ka ji tausayinta, ta roƙe ka gafara, ka ji tausayinta ka yafe mata. Ita ma ba za ka so ta lalace ba, ko ba dan komai ba saboda mahaifinka. Allah ya shiryar da ita da masu ire-iren wayannan halayya.
Ga wannan malam.
Na'am.
Ta ce, "Assalamu alaikum malama, ina miki fatan alheri duniya da lahira, da fatan za mu tashi lafiya, amin."
Na'am.
Malama, don Allah ina so ki me ke jawo wa mata fitan iska ta gabansu bayan haihuwa, sannan kuma menene maganinsa?
Tambaya na biyu ita ce, shin kowane irin jin zafi lokacin jima'i ciwon sanyi ne?
Na'am.
Kuma menene maganinsa?
Na'am. An yi tambayoyi guda biyu a nan, tambayoyin kuma duk suna da alaƙa da sanyi. Idan mata ta haihu sai tana jin iska yana fita ta gabanta, akwai abubuwa da dama da yake kawo su. Abin da nake so in ja mana hankali, ba wai mace ta haihu iska yana fita ta gabanta ba, har yara kamar wayannan ƙananan da suke gabana suna wasan nan, wayannan guda biyu suna iska. Har wannan da aka riƙe ta nan, kun ga yarinyar yar karama ana iska. Ana iskan gaba. Me yake faruwa? Abin da nake so mu sani shi, idan mata tana da ciki, lokacin da take da ciki sai kiga ana cewa tana bin sanyi, ta sake duwawu, wani lokacin sai ki samu ko kamfe babu a jikinta, sai ta sake suwaye akan sanyi. Al'auranta is directly to, zaki ga wata ba ta sa ko takalmi, tana ta shan ruwan sanyi yana ta bin jiki. Wani lokacin tana da ciki zaki same tana da kaikayin gaba, su fitan farin ruwan nan tana da su yana fita rub rub. To abin da yake damu na medically, sai ki ji an ce wai ba komai saboda ciki ne. Idan ba komai saboda ciki, me yasa shi yana cikin wanda yake wannan illan? Ba a yi treating din shi ba. Ya kamata ko lokacin da take da ciki ba a yi treating ba, bayan ta aihu dole a yi treating. Idan ko yana nan wannan ciwon, zaki samu wani lokacin za a yi mata dinki ya dinga kuncewa, za a yi dinki ya kunce so ɗaya, ya kunce so biyu, ya kunce so uku, sai a yi jinya wurin ya dawo daidai saboda wannan sanyin da yake fita. Daga nan sai ta fara iska. Mun gane wannan? Shi yasa yake da kyau lokacin da kika aihu ki riƙa cin abinci mai lafiya. Muna ganewa? Ki riƙa cin abinci mai lafiya. Abinci mai lafiya kuma da zaki riƙa ci ko? Muna maganan abinci kamar mai zafi. Shi yasa iyaye suke mana yaji. Yajin zafantaka kenan. Za a yi yaji saboda ki ci, saboda jikinki ya dumi. Ba a son kina fita kafa babu takalmi saboda jikinki duk lokacin danye ne. Mistake kaɗan da zaki irin yaran mu yanzu da ake jego, ta sabi yaro a nan yara ni na manta when last kai yanzu ba a ganin mata masu goyo. An daina goyo. Kuma bayan mace goyon nan da kuke ga yana da sirri tsakanin ɗan adam da aljanu. Duk baƙin halin mutum da abin da ya kulla ba a iya taba miki yaro a baya da ikon Allah, saboda baiwa na jikin uwa. Muna ganewa? To a wannan lokacin idan tsarki ya zo, abin da za a yi shine in kika yi wa yarki tsarki, na faɗa ki riƙa binta bayan gida. Ki riƙa binta kina ganin wani irin tsarki take, ko ta dawo daga makaranta a samu ruwan ɗumi a wanwanke gabanta da kyau, a share, a cire wannan pipe ɗin, a canza mata wani pipe, a shafa mata ko man zaitun ko man kwakwa, a shafa mata, a riƙa gyara ta. Yara ƙanana kenan da ba san me suke yi ba, har shekara 7, 8 ki riƙa binta. Mun gane wannan? Ana maganar yarinya kenan, ba wai na ce ban da ke uwar ba fa. Idan kika zo kika samu wannan matsalan, farko abin da za a nemo ganyen darbejiya. In dai bai shiga jikinki sosai ba, kika samu ganyen darbejiya. Mun san ganyen bedi ko ganyen nim ko, a samo sai ki tafasa, sai a tace shi, sai a sa shi a baho da za ki iya shiga, sai a bar shi ya ta shan iska. Aka taba aka ji zafin yayi daidai, sai mace ta shiga ya wuce har kan cibiyanta, tana ciki, tana zaune a ciki hakan nan. Muna gane wannan? Tana zaune a ciki, tana zaune, zai dinga sa mahaifanta ya dumi, ya dumi, ya dumi. Da ikon Allah za ki ga dottin da yake mara zai riga fita. Mun gane wannan? Za ki iya samun garahunu. Shi wannan bedin za ki iya ɗiba tafasasshen, za ki ɗiba shi wanda yake da zafin, ki sa zuma a ciki ki riƙa sha, wanda yake maran ki zai fita. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ana yin garahunu da shi. Kun san garahunu? Kun san garahunu ko? To garahunu ma na maganin sa. Sai ki tafasa garahunu, sai ki sa masa zuma, sai ki riƙa sha safe da yamma. Akalla ba ƙasar ba za ki sha zai kai na wata. Mun gane wannan? Za ki iya samun kanumfari da dabino, ƙwallon dabino kamar biyu zuwa uku, da ɗan kanumfari ki sa shi a garwashi, ki samu ko roban fenti ko kujera da ake zauna ci, ki je ya dinga shiga ki zai rufu. Na yi bayani yadda ake yi da ganyen tumfafiya. Ko ba ku ji ba? A kai do Allah, shekara nawa? Ganyen tumfafiya, in kika samu ganyen tumfafiya, idan ƙanana ne ganyen guda bakwai, guda 10, in manya ne guda bakwai, ki samu man kaɗanya da garwashi, sai ki ɗauki ganyen tumfafiya, ba ganyen tumfafiya kin tsugunna babu wando a jikin kin tsugunna, sai ki ɗauki ganyen tumfafiya kamar haka, ga man kaɗanyan ki yana gefe, sai ki sa shi akan garwashi. Ba yana ɗaukan ɗumi ba? Yana ɗaukan ɗumi, yana ɗaukan ɗumi. Sai ki ɗebi wannan man kaɗanyan sai ki shafa a kai inda ɗumin shi yana shafa, sai ki manna al'auran ki haka, sai ki haɗe kafan ki. Muna ganewa? Mun gane ko ba mu gane ba? Idan yarki tana haila, so ɗaya zaki mata kowane bayan haila, in za a mata aure a yi mata so huɗu kafin aure. Idan kina haila kika ga wannan iskan yana fita da yawa, ki riƙa yin wannan din kuma kina shiga cikin bedin kina shan abin da na gaya miki, zaki ga ya ƙare. Har da wannan da take jin zafi ɗin nan, wanda take jin zafi kuma ki tafasa habbatus sauda, ke karki na garahunu, wanda take jin zafin nan ki tafasa habbatus sauda da zuma ki riƙa sha, amma ki riƙa shiga shi kuma wannan ganyen bedin.
Habbatu sauda zaki tasha da zafi kamar shayi, ki zuba shi a flask, ki riƙa sa zuma kina shan safe da yamma. Kin kika cire gashin al'aura, ki nemo a tumatir danye ko a lemun tsami ko cucumber, ki goggoga a wurin, ki bar shi kamar minti 20 kafin ki wanka. Ki samu man kwakwa ko man zaitun ki shashafa a wurin. Mun gane wannan? Dan Allah riƙa kula da 5 pint, saboda pint ɗinki wuri mai duhu ne, ga tsarki da ruwa, ga duhu, ga yadda yake, shi yasa ki accumulating datti yake komawa. Da Allah kula, daga yara ƙanana zuwa manya. Da ikon Allah idan kika yi wannan iska zaki ga ya daina insha Allah. Idan kika yi zuwa wata ɗaya iska bai daina ba, gaskiya ki nemo ni, ki nemo ni. In dai zuwa wata ɗaya bai daina ba, to ya zama wani abu daban, ki nemo ni insha Allah rabbi.
Malama, duka takardun nan suna da fatan alkhairi.
Ina godiya.
Tambayoyin kawai.
To, na.
Wannan wai wata amarya ce wata ta ce mata ta dinga karanta Fatiha kafa.